Manyan malama a ƙasar Nijar sun tsitsinewa shugaban ƙasar Faransa a dangane da waɗansu dalilai da kuma waɗansu bayanai. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Manyan malamai a ƙasar Nijar sun gaggabzawa shugaban ƙasar Faransa tsinuwa haɗe da zage-zage da la'anta tare da fatan ganin cewa ba zai ci gaba ba. Wanda wannan waɗansu dalilai ne bayan fitar waɗansu bayanai da suka fita a cikin ƙasar ta Nijar. Yanayin yadda aka tabbatar da cewa shugaban ƙasar Faransa shine nan wanda yake yi wa ƙasar Nijar ɗin zagon ƙasa a dangane da shirin da aka dawo ana yi tsakanin ƙasar Nijar da kuma Mali. Lalle babu shakka da kuma ita kanta ƙasar nan ta Benin, wacce ita ce ƙasa wacce take ta kasance suke yawan samun takon saƙa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin. Wanda a yanzu haka sun fara hada-hada irin na hada-hadar kasuwancin man fetur, kamar yadda shine sanadiyar haɗuwar faɗansu, wanda yanzu haka kuma shine abin da ya zamanto sun haɗe kai a cikin hada-hadar alƙarorin man fetur ɗin, wanda da ƙasar Nijar ta ce ba za ta ci gaba da bawa ƙasar ta Benin ba, a yanzu kuma ta dawo ci gaba da bata. Wanda yanzu dai malaman suka yi bincike suka yi tsamin da ganin cewa ai wannan shugaban ƙasar Faransa ya daɗe yana so ya ga bayan ita kanta ƙasar ta Nijar ta ɓangaren yadda yake biyo mata ta bayan gida da irin shirye-shirye da kuma makirce-makirce kala-kala. Wannan shine dalilai irin waɗanda suka sa ya hana ƙasar Nijar ɗin ci gaba, haka zalika ya hana ta farin ciki da kwanciyar hankali. Wanda yake shigo mata ta hanyar waɗansu ƙasashen, irin ƙasashe waɗanda suke maƙwabtan ƙasashen ƙasar Nijar ɗin, wanda suke ta kawo wa ƙasar Nijar hare-hare tare da kawo mata irin cikas da kuma saɓani akan gwamnatin da take gudanarwa na mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, wato dai Abdulrahman Tchiani, wanda suka nuna ba sa goyon bayan wannan gwamnati tun bayan ƙwatar mulkin da aka yi. Sun san cewa wannan gwamnati ta mulkin soje ba za ta yi da su ba, haka zalika ba za ta tafi da su ba, kuma za ta yanke duk wata alaƙa da su. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Faransa yanzu haka take jin haushin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma shugaban ƙasar Faransa duk shine sila. Ba dole ne a ce dukkanin 'yan ƙasar Faransa sai sun ji haushin ƙasar Nijar ba, kawai mutum ɗaya ne wanda yake da ƙudurin banza. Wanda a yanzu haka malaman ƙasar Nijar ɗin suka yi mai wankin babban bargo, suka zage shi ta ciki ta bai. To masu mu na yau da kullum, mu dai wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi akan zagin da aka yi wa shugaban ƙasar na Faransa cikin ƙasar Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.